Saurarawa, ba ni saurarawa, ba a haɗa kayi da ni a cuci talakan Najeriya. Ka te ka ɓoye abinci kana nufin azumi yanzu ka ƙara mai kuɗi. A zayin haka.
Ai ni na aje ne saboda riba. Kasuwanci ɗan riba ne.
Riba ba musulmi kake ba, riba ba musulmi kake ba. Za ka tara abinci ka garin buka ka ce wayan azumi yanzu kana hidda ka ci riba. To ba a haɗa kayi da ni a cuci talakan Najeriya. Billahi lazi. Don kaga halin da ake cikin Najeriya, yunwa ta yawa, abinci yayi tsada, komai ba shi ciwo ga talaka. Haka nan za mu yi.
To ai yanzu in ka tona ma asiri, talaka za su iya zuciya a wannan halin su je su faffasa ma abu.
Sai na tona ma, sai na tona ma, ni Allah shi ruha min. To albishirinka, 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 ko jiya wallahi Dangote ya kai Kano sun zauna da Abba Kabir Yusuf, Abba gida gida, sun yi zaman shawari ta wanda za su billo wa talakan Kano a rage mai raɗaɗin talaucin da ake ciki.
To fa.
Eh ƙwarai, in gaya ma gaskiya, don wallahi Abba da Dangote sun ji tausayin talakan Kano. Sun ce za su tallafa musu don rage raɗaɗin talaucin da ake ciki da yunwa.
To shikenan.
Eh, inda ka hidda ka saida, ka hidda ka saida. Inda ka hidda ka saida, ka hidda ka saida. Mu dai mun san cewa Kano wallahi kwanan ga yunwa tana karewa, kuma komai za su sauka ga Kano sanadiyar Dangote da Abba gida gida. Da mu raba shege.